Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Kasancewar wasannin World Cup sun fi kusa ƙarasowa, akwai sabon meta da aka ƙirƙire shi na World Cup, wato wasan kofin duniya, wanda aka yi ta ƙirƙirar tokens da sunan World Cups, da sunan abubuwan balls, wasu aka rug pull ɗinsu, wasu kuma har yanzu suna nan. To, abin da zan baku shawara shine, na yi ƙirƙiri wannan bidiyo ne domin na nuna muku hanyar da za ku samu tokens masu kyau na World Cup ɗin nan da za ku yi swing trade ɗinsu, wanda in Allah ya baku sa'a za ka iya zama millionaire ta hanyar wannan shi wasa na World Cups. To, abin da nake buƙata da ku shine subscribing da channel da sharing ɗin wannan channel ɗin, shine priority ɗinmu, saboda knowledge ne da muke ba da shi free. Yanzu abin da za ku yi, za mu shiga cikin Telegram, cikin DEX Screener. Idan muka shigo cikin DEX Screener, abin da za mu fara yi, za mu zo nan gurin inda aka sa DEX, sai mu taɓa nan gurin da aka sa DEX domin mu dawo da DEX ɗinmu ta dawo farko. Idan DEX ta dawo farko, to a nan ne za mu yi focusing domin mu nuna muku hanyar da ake gano wannan sabon meta ɗin. Sai ku zo nan gurin, gashi inda aka sa metas, sai ku taɓa gurin da aka sa metas, za a fito muku da metas, kun gane, za a fito muku da sababbin meta. To, sai ku taho, kun ga aka ce Elon Musk metas, aka ce ga World Cup metas. World Cup meta shine wanda yake da alaƙa da wannan labarai da za a fara na balls. Kun gane? To, a nan gurin, a nan ne za ku zaɓi tokens mai sunan da yake da alaƙa da wannan ball ɗin sosai. Kun ga akwai World Cup 6.8 million, akwai FWC, akwai kuma wannan mai hoton China. Kun ga shi ba shi da suna, yana kan base. Sai kuma World Cup yana kan BNB kai, sai mai sunan ball ɗin nan shi ma 6 days. To, dukansu a ciki ba wanda ba ku iya ɗauka ba domin ku yi analysis, sai France, Portugal, Spain, Argentina da sauransu. Su wa'innan ba lallai su ɗauki tsawon lokaci ba, saboda za su iya lokacin wasan a cire wata ƙasar daga cikin su, tokens ɗin sai ya mutu. Kun gane? Sai tokens ɗin mai wannan suna sai ya mutu. Su wannan Germany ɗin da sauransu. Kaga yanzu ga wani shi ma FWC 2026 base. Kun gane? To, ga glove shi kuma, safar hannu na ball. Kun ga market cap ɗin shi yanzu yana nawa? Yana gaba ɗaya 19K. Kun gane? Sannan ga kuma duk dai ga su nan. To, a nan gurin kowanne za ka iya ɗaukan shi kai analysis, amma me, sai wanda yake da alaƙa da wasan football ɗin sosai. Yanzu kamar a misali mu ɗauki wannan wanda aka sa sunan shi World Cup ɗin nan. Idan muka ɗauke shi za mu ga gaba ɗaya, alal misali, gaba ɗaya ba shi da, gaba ɗaya in muka ɗauke shi za mu ga World Cup ɗin nan gashi yana da website, yana da Twitter, kuma yana da TikTok. Sannan awa ɗaya da ta wuce ma ya yi plus 10. Sannan volume ɗinsa dala 102,000. To, abin da za mu fara kalla shine sai mu zo nan wajen transactions. Idan muka zo wajen chart, za mu fara kalla yaya chart ɗin shi ya kasance. Kun ga ya taɓa kaiwa dala 400,000, amma yanzu yana dala 159,000. To, wannan tokens ɗin da kuke gani zai iya kasancewa, duk da dai bidiyon nan ba financial advice bane, is only for education purpose, amma a haka shine za ka yi bincike domin ka gane tokens masu kyau da kuma entry ɗin da ya kamata ka shiga. Kun gane? To, yanzu wannan a misali sai ka ce to kana analysis ɗinka na swing, sai ka zo nan gurin, za ka iya cewa to za ka shiga a 80 ne ko kuma me, za ka shiga a 120. Kun gane? To, abin da za ka duba bacin nan gurin, sai ka zo ka duba holders domin ka ga holders nawa ne suke riƙe da shi, saboda shi kun gani akwai holders har mutum 2,200,643. To amma me, conditions guda biyu ne a cikin wannan holders ɗin: fake holders ne ko kuma fa, saboda mai tokens da za ka yi irin wannan holding ɗin ba a buƙatar a ɗauki tokens da yake da fake holders ko kuma yake da dev bundles percentage mai yawa. Saboda bara na gaya muku wani abu ɗaya, sincerely speaking, abin da yasa duka tokens da aka yi ta ƙirƙira akan World Cup ɗin suka mutu, iya wa'innan ne suka raguwa. Wa'incan duka suna da alaƙa da scam project ne, irin wanda da bai bundles ɗin percentage ɗin nan mai yawa, sannan kuma me, ko suna da alaƙa da fake holders. Kun gane? To, sai kuma maganar bubble map. Shi kuma bubble map hanya ce da zaka gane cluster Wallet da kuma colluded wallet da suke da percentage mai yawa, sannan suna da alaƙa da juna, wanda sun haɗu ne lokacin da maybe ake turo SOL da za a sai tokens ɗin, maybe an yi transaction tare, maybe an bi wasu hanyoyin, wasu scenarios ɗin wajen yin trading a cikin tokens ɗin. To duk yana da kyau ka duba wannan abubuwan, saboda me? Kuɗinka za ka yi investing, kuma me za ka riƙe shi ne na long term, kamar a ce one month ko 2 months na wasan World Cup, domin ka ga abin da zai yi. Saboda idan lokacin yayi, for sure za a yi ta ƙirƙirar tokens da dama masu sunan wannan trend ɗin. To amma me? Wasu da dama za su mutu, kamar abin da ya faru recently da aka yi ta ƙirƙirar wasu suka mutu. To sai ka zo nan wajen bubble map. Idan ka zo wajen bubble map, ka tabbatar babu wannan sarƙaƙƙiyar wallet wallet ɗin na cluster. Idan ma kuma akwai su, za ka iya amfani da Trench Radar domin ka yi cluster analysis, ka gano wasu wallet ne suke da high risk, wani wallet ne suke da me medium risk, wani wallet ne suke da small risk. Kun gane? To bacin duk wannan abin, sai ka taho, sai ka dawo nan. Bacin ka duba bubble map ɗin, sai ka duba tunda holding za ka yi, kuma me an ce wannan tokens ɗin, kun gane, yana da holders har 2,463. To ta yaya za ka tabbatar? To sai ka kwafi address ɗin kawai immediately, sai ka kwafi address ɗin nan. Idan ka kwafi address ɗin, sai ka taho cikin Telegram. Idan ka taho cikin Telegram, abin da za ka fara yi, akwai bot na Sol Scanner, sai ka yi pasting ɗin shi a Sol Scanner domin ka gani positions na bundles da kuma me dev da fake wallet da fake holders. Wannan abubuwa su za ka fara kalla. To yanzu idan kuka duba wannan tokens ɗin, kun ga ba wai irin tokens ɗin nan bane ba da dev yayi bundles ɗin percentage mai yawa, sannan ba wai irin tokens ɗin nan bane ba da yake da fake holders. Babu fake holders kwata-kwata a kan shi. Kuma me holders ɗin gaba ɗaya mutum 2,536. To kun ga good kenan wannan a analysis ɗin. Sannan CTO ne. Idan aka ce CTO, ana nufin community take over. Tokens ɗin ya bar hannun dev. Dev ba shi da iko na liquidity, ba shi da iko na mintable, bai da iko na freezable, white listed, bai da iko na komai, illa tokens yanzu yana hannun community. Kun gane? Community su suke da tokens. Kun gane? To sai ka zo, bacin ka duba bundles, nan gurin zero, fake holders babu, top holders, sai ka ce to how many percent top holders suke riƙe da shi? Sannan kuma duka wa'innan wallet ɗin sai kai musu on chain analysis, ka nazarci risk da suke riƙe da shi. Menene risk ɗin? Risk ɗin shine yaushe suka siya tokens ɗin nan. A misali, a kusa kusa suka siye shi, ko kuma me sun daɗe da siyan wannan tokens ɗin, ko su ne top holders ɗin? Sannan kuma wane kalar wallet ne duka top holders ɗin? Wannan shine. Ku biyo ni cikin wannan karatu da nake ta zazzago muku domin ku amfana, saboda me so nake bi iznillahi ta'ala a wannan shekarar sai 'yan baiwa su ma sun zama millionaires, ko ta hanyar swing trade ne. To kun ga yanzu nan gurin dev 1% ya riƙe, sannan address ɗin nan a Pump aka ƙirƙire shi. To duk wannan baka da problems. Kun gane? To sai ka ce to bara ka kwafi wannan tokens ɗin. Idan ka kwafa, sai ka zo cikin trench radar, sai ka ce, sai ka yi haka, sai ka sa stroke OB OB stroke OB, watakan za ka yi masa shi risk analysis, za ka yi masa cluster analysis. Kaga aka ce loading. Ok, ba bundles muke dubawa. To kun ga babu bundles a ciki, ba bundles a ciki. Yawwa, an zo gaɓar da ma yayi daidai. Babu bundles a ciki ko daidai da kaɗan. Sannan dev ɗin bai taɓa ƙirƙirar tokens ba in banda wannan tokens ɗin. Kuma a research na nan ya nuna mana har yanzu dev ɗin yana riƙe da 2.9% na tokens ɗin. Kun gane? To sai ka ce to bara ka yi masa wannan abin da ake cewa cluster analysis domin ka gano colluded wallet, wallet da suke da alaƙa da wasu wallet da suke. To yanzu idan muka kalla a nan gurin, kun ga shine aka ce token World Cup, a SCA ɗin shi nan aka ce overall statistic risk score, gaba ɗaya haɗarin da yake ɗauke da tokens ɗin nan shine 51%. Kun gane? Sannan risk groups akwai guda 28.
Kun gane? Sannan wallet analysis, wallet guda 1000 aka yi analysis. Sannan supply bought, sun riga da duka da farko lokacin da aka ƙirƙire shi sun siya supply ɗin gaba ɗaya. To amma yanzu suna riƙe da zero zero ne, duk sun riga da sun siya. Kun gane? Yanzu kamar wannan, kun ga current supply tana riƙe da 0.01, regular ta riga da ta siyar. Kun gane? Wallet has their first trade within 6 0.6 minute, wajen minti 6 da ƙirƙira, kwana 24 ya wuce ta sai 2%. To haka duk idan ka duba cluster ta biyu, ita ma current supply zero zero. Duk kun ga kenan babu wani issue na risk na colluded a kan shi. Kun gane? To sai ka kwafa haka. Idan ka kwafi tokens ɗin, me ya kamata kai? Za ka duba percentage nawa, how many percent top holders suke riƙe da shi. Sai ka zo cikin Finance Bot. Idan ka zo cikin Finance Bot, sai ka sa TH haka, wato TH yana nufin top holders kenan, wanda su ne suke riƙe da tokens ɗin. Sannan kuma su waye top holders ɗin? To yanzu kun ga a nan gurin duka fresh wallet ne. To yanzu idan kai la'akari ka ce wai fresh wallet su ne suke riƙe da percentage ɗin nan, fresh wallet abu biyu ne: whales suna iya yin dabara su yi amfani da fresh wallet su siyi tokens saboda kar a gane identity ɗinsu. Sannan smart money su ma suna iya su riƙe tokens domin kada a gane identity ɗinsu. To yanzu sai kuma me ya kamata ka duba? Na farko, za ka iya ka duba on-chain analysis ɗinsa, ka gano tun yaushe wannan kowace wallet ta turo wannan tokens ɗin, saboda me ya riga ya bata riba a baya ta ƙi siyarwa, ko kuma ta turo shi ne babu daɗewa. To sai ka taɓa wannan wallet ɗin nan ta farko. Idan ka taɓa ta, za ta kai ka cikin Blockchain Explorer. Idan ta kai ka cikin Blockchain Explorer, za ka iya ka duba ta nan gurin, ko kuma ka kwafi wannan address ɗin tokens ɗin. Idan ka kwafi address ɗin tokens ɗin, ka tafi cikin aave.ai. To yanzu ga shi kun gani, wannan wallet ɗin tokens ɗin nan ta turo shi kwana 2 da ya wuce da siyan shi. Kun gani, ta turo shi kwana 2 da ya wuce da siyan shi. To sai ka ce to bara ka duba wannan wallet ɗin ta biyu ka gani, saboda abin da ake so, ana so idan ka zo kana analysis na top holders ga tokens na swing trade, ana so a samu wallet ɗin da me suka turo tokens ya daɗe a portfolio ɗinsu ba su siyar ba, ba wai wallet da suke mommotsa tokens koyaushe ba, saboda wallet da take motsa tokens koyaushe to za ta iya lalata muku project. To yanzu ku duba wannan tokens ɗin, wannan wallet ɗin da kuke gani, ita ta turo tokens ɗin amma ta siyar. To yanzu bara mu yi wani abu ɗaya kawai, mu kwafi wannan tokens ɗin. Idan muka kwafi address ɗin, mu tafi cikin aave.ai. Idan muka zo, sai mu sa aave.ai. Idan muka ce za mu duba cikin aave.ai, a nan ne za mu ga top holders ɗin wane hali suke ciki, suna cikin loss ne ko kuma me suna cikin profit. Saboda mai kasancewar top holders ɗin a cikin loss, shi kansa zai kuma taimaka maka, mun gane, zai kuma taimaka maka domin ka daɗa samun wani ƙwarin gwiwa, saboda idan top holders suna cikin profit, to hakan ko da yaushe zai iya sa su dumpa tokens, ko kuma top holders ya zamana tokens ɗin lokacin da duka top holders ɗin suke transfer tokens ɗin suka yi tun daga famfon. To haka zai iya kasancewa ko dai suna da alaƙa da wanda suke suna ƙirƙirar tokens, ko kuma suna da alaƙa da dai shauransu. To mun gan shi nan, sai mu ce to bara mu shiga haka. Idan muka shiga haka, za mu ce to bara mu zo wajen top holders. Idan muka zo wajen top holders, a nan ne za ka gani idan they are in profit za ka gani. To kun gani yanzu a nan gurin, idan kuka kalla, wannan wallet ɗin tana ribar dala 4,400 da wani abu. Wannan wallet ɗin tana ribar dala 1,000, saboda me duka. To haka wannan kuma tana minus ne. To duka wannan tana minus, wannan minus, wannan minus. Wasu they are in profit, wasu suna kuma minus. Sannan kuma me duka gashi wallet ɗin fresh wallet ne. Kun gane? To nan bara ma na daɗa nuna muku: originated from a playful riff on World Cup fever, embedding the global hype into a World Cup theme governance narrative that transform fan energy into a digital symbol. An ƙirƙire shi ne gaba ɗaya akan abin da yake da alaƙa da World Cup. To bara mu dawo nan gurin. Idan muka dawo nan ma, mu shiga nan gaba ɗaya. Idan muka shiga nan gurin gaba ɗaya, idan muka shiga nan gurin gaba ɗaya, sannan kuma me a nan gurin kun ga ga wani issue shi ma a nan, an ce phishing. Phishing suna riƙe da 13%. Phishing kenan, wannan wanda suna da alaƙa ne da team ɗin, maybe za su iya zama scammers ne.
Kun ga nan gurin wani weaknesses ne, scammers ne wallet ɗin. To kuma tunda kuka ga haka, suna da alaƙa da team ne. Har yanzu suna riƙe da 13%. Kun gane? Su phishing kenan. Har yanzu suna riƙe da 13%. Sannan sai a nan gurin kuma an ce dog ɗin wannan tokens ɗin rug pull ɗin shi yayi. Saboda me? An maida token CTO. Shi yasa aka ce rug pull yayi. To inda a ce ba a maida token CTO ba, babu magana rug pull, bai yi magana rug pull ba. To sai nan gurin kawai mu taɓa nan AI domin mu tafi X. Kawai kana buɗe nan X name, sai kai search ɗin names ɗinsa a X. Ba ma sai ka wahalar da kanka ba. Shine nan za ka ji har yanzu me mutane suke cewa a kan shi, saboda shi ma yana da kyau ka samu kai abubuwan fa da yawa fa wanda in zan ta nuna muku abubuwa da yawa in zan ta nuna muku. Amma kun gani, 4 days an yi magana a kan shi. Sannan wanda ya yi magana a kan tokens ɗin, su World Cup ɗin ne suka yi magana, sai da suka samu viewers mutum 11,000 da wani abu. Kun gani? Sannan idan kuka taho, ga wani ya yi calling ɗin shi tun a 27, mutum 3,000 ne suka kalla. Kun gane? To wannan duk yana da muhimmanci domin ka samu latest. To latest za ka duba wanda suke magana recently a kan shi, saboda magana recently a kan shi shine yake nuna project fa bai mutu ba. Idan kuma me aka samu, kun ga yanzu ku duba wani awa 30 something second sai da ya magana, ga wani shi ma 50 something second. To hakan shine yake, ka gani, wani 2 minutes, 2 minutes, haka shine yake nuna project bai mutu ba. Kun gane? Amma it's not a financial advice, it's just for education purpose wannan bidiyon. Kun gane? Haka shine yake nuna project bai mutu ba. To sai ka ce to bara ka dawo. Idan ka dawo cikin Telegram, duk rabu da can abe.ai, sai ka dawo cikin Telegram. Idan ka dawo cikin Telegram, za ka iya, to sai ka ce to bara ka tafi X domin ka tabbatar ka gani ana update akai akai kan ana update akai akai, saboda me? Duk da swing trade ne, ya kamata a ce handle ɗin shi suna motsa shi. Yanzu idan kuka duba, kun ga address na farko shine address ɗin wancan. Sannan me yaya ake magana, suna magana akai akai ko kuma me tokens ɗin ya riga da ya mutu? To yanzu kun ga awa 12 sai da suka yi magana. Sannan gashi 53 minutes sai da suka yi magana. To haka shine yake tabbatar muku da project bai mutu ba. Idan kuka zo kuka tarar ba a magana, to hakan yana nufin project ya riga da ya mutu. Kun gane? To yanzu bacin duk wannan abun, sai ka duba wallet on-chain analysis, ka duba wallet tun daga farko har zuwa wallet almost 20, kaga percentage ɗin da suke riƙe da shi ba shi da hatsari. Ko kuma ka kwafi address ɗin nan, ka taho cikin bot na TFF bot, TTF bot, sai ka shiga haka. Idan ka shiga haka, sai ka pasting. Idan ka yi pasting haka, sai ka jira zai kawo maka bayanai. Idan ya kawo maka bayanai, sai ka zo nan gurin da aka sa holders. Idan ka zo gurin da aka sa holders, sai ka ga me holders, sai ka zo nan wajen da aka sa early early, oh, I think early, yawwa. A nan ne za ka ga group na top holders ɗin. To kun ga nan suka ce wallet order and link, babu wannan maganas. To good, wannan shine ƙarshen karatun nan. Ku mana liking, ku mana subscribing, ku yi sharing. Sannan kuma za mu ajiye channel ɗinmu da muke saka signals na DEX. Kun gane? Domin ku join ku amfana. Sannan kuma akwai group namu da muke amsa tambayoyi. Idan kuka ga, if you are so excited with what you are doing, with what we are doing, so you can join us. Sannan kun ga a nan ma sai aka nuna muku ga new wallet nan, sabuwar wallet, ga new wallet. Wannan new wallet liquidity pool ne, rabu da shi. Amma kuma duka sauran ba wai sabbin wallet ba ne ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.